An fara bayyana cewa makomar takarar wasu 'yan siyasar Najeriya da suka sauya sheƙa zuwa sabbin jam'iyyu, ciki kuwa har da Farfesa Isa Ali Ibrahim Pantami da Sanata Shehu Buba, na iya fuskantar sabon yanayi bayan hukuncin kotun ɗaukaka ƙara da ke Abuja, wadda tabbatar da ingancin ƙa'idojin hukumar zaɓen Najeriya mai zaman kanta ta ƙasa, wato INEC, kan jadawalin gudanar da zaɓuɓɓukan fidda gwani gabanin zaɓen shekarar 2027. Hukuncin dai ya kawo ƙarshen fatan da wasu jam'iyyun siyasa ke yi na samun ƙarin lokaci domin gudanar da zaɓuɓɓuka na fidda 'yan takara, bayan da kotun ta soke hukuncin babbar kotun birnin tarayya da aka yanke ranar 20 ga watan Mayu, wanda ya watsi da wasu sassan ƙa'idojin INEC tare da tambayar huruminta na tsara lokacin gudanar da zaɓuɓɓukan fidda gwani. Kotun ɗaukar ƙarar dai ta ce INEC na da ikon tsara ƙa'idoji da kuma jadawalin gudanar da harkokin zaɓe, ciki ko har da sanya lokacin da jam'iyyun siyasa za su gudanar da zaɓuɓɓuka na fidda gwani. Masana harkokin siyasa na ganin cewa wannan hukunci na iya shafar wasu matakan da aka ɗauka bayan hukuncin babbar kotun tarayya da aka soke, musamman ma ga 'yan siyasar da suka sauya sheka kuma suka samu tikitin takara ko kuma suka fara shirye-shiryen tunkarar zaɓuɓɓuka a sabbin jam'iyyunsu. Sai dai har yanzu babu wata sanarwa daga hukumar ta INEC ko kuma wata kotu da ta bayyana cewa takarar Farfesa Isa Ali Ibrahim Pantami da ta Sanata Shehu Buba ko kuma ta wani ɗan siyasa ta zama ba ta da inganci a sakamakon wannan hukunci. Masana sun ce yadda za a aiwatar da hukuncin da kuma duk wasu ƙarin matakan shari'a ne kaɗai za su iya fayyace tasirin hakan. Ana sa ran hukuncin zai zama wani muhimmin ginshiƙi wajen shirye-shiryen babban zaɓen shekarar 2027, yayin da jam'iyyun siyasa za su ci gaba da daidaita tsare-tsaren su da kuma ƙa'idojin hukumar ta INEC, yayin da jam'iyyun siyasa za su ci gaba da daidaita tsare-tsaren su da ƙa'idojin da hukumar INEC ɗin ta gindaya.